الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا للإسلام دينا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. أما بعد، ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗuwa a wannan masallaci Masjidul Khairat a wannan rana ta Laraba 23 ga watan Muharram shekara ta 1448 na hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah daga garin Makka zuwa garin Madina, wadda kuma ta yi daidai da 8 ga watan 7 na shekara 2026 na miladiyar Isa alaihi salam, ilisayin ya kasance da ‘Yan uwa, mun dawo don ci gaba da karatunmu na aqida cikin littafinmu na Munyatul Murid fi Ilmi Tauhid, wanda muke juzu'i na biyu. Sati da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi ma hiya sifatul Qur'an Karim, sifofin Alqur'ani mai girma, sannan kuma ma mawqiful Qur'ani min sa'ir al-kutub as-samawiyya. Al'an al-yawm bi iznihi wa bi mashi'atihi subhanahu wa ta'ala zan mu ci gaba da karatunmu akan abubuwan da yaran su shigo ciki. Kawai wanda ya ƙara hutawa ba shigo ciki. Kuna bige wa mutane hankali. Ko ya shigo ko su tafiye su. Kasu zama waje guda da rawa sun wani ya ta wajen. Al-yawm bi iznihi wa mashi'ati subhanahu wa ta'ala ci gaban karatunmu shine kaifa yata'addabu al-muslimu ma'a al-Qur'an. Wala ke cewa innal mu'mina ma'murun bi ta'zimi sha'airillah, wa min akbar sha'air al-islam al-Qur'an, ولذلك أمر بالإنصات عند قراءته وتدبره وامتثال أوامره والانتهاء عند نواهيه. والمؤمن يجل القرآن ويعظمه لأنه من أكبر شعائر الله، فيستاك ويتطهر عند تلاوته، ولا يعرضه إلى مواضع الإهانة، ويتغنى عند قراءته، ويتعوذ عند ذكر العذاب، ويدعو ويرجو عند ذكر النعيم، ويسبح عند سماع عظمة الله. والقرآن هو طريق النجاة في الدنيا والآخرة. Kamar da malai yake cewa cikin littafi yake cewa kaifa yata'addabu al-muslimu ma'a al-Qur'an, yaya musulmi zai yi ladabi ga Alqur'ani mai girma. Yace innal mu'min, shi mu'mini, ma'amurun bi ta'zimi sha'airillah, shi mu'mini abun umurni ne da girmamawa abubuwan addinin musulunci. Wa min akbar sha'airil islam al-Qur'an, yana daga manya-manyan abubuwan musulunci shine Alqur'ani, saboda shine yazo da labarin duka abin da yake labari na musulunci. Walidhalika amara bil insati inda qira'atihi, saboda wannan ne ma aka yi umurni in ana karanta karatun Alqur'ani mai girma aka ce ayi shiru a saurara. Wa idza qara'ta alqur'ana Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Da haka yake cewa an yi umarni in ana karatun Alqur'ani to ayi shiru. Karatun Qur'ani bai gamuwa da wani zance. Qur'ani zancen Allah ne, wa kalamullah subhanahu wa ta'ala, zancen Allah ne wanda babu wani zance da ya kai shi girman daraja. Dan haka aka yi umarnin cewa in ana karanta shi to kowa ya shiru ya saurara. Shi yasa aka ba da cewa malaman fiqh suke cewa ko da mutum liman yana karatun Alqur'ani, in dai yana yin karatu a bayyane, to an so ga mai shi mamu yayi ya zamanto mai saurarawa ne. Lokacin da yake sauraron liman yana cikin karatu a bayyane, to an so ga mutum shi mamu mai saurare, kai zamanto shi ma yana wani karatu daban. Da kaga na daga ciki, saboda an ce mi in an karanta a wajen karanta Alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku yi shiru ku saurara abin da ake cewa. In kun yi haka la'allakum turhamun, za ku samu rahama ta Ubangiji. Kaga da gaske shi sa malai yake cewa an yi umarni in ana karatu Alqur'ani to a yi shiru. Wa tadabburihi wa imtithali awamiri, da bibiya al'amari, al'amarin mi, al'amarin wannan na Alqur'ani mai girma, wanda Alqur'ani mai girma yake nuni da shi wannan abu. Alqur'ani, misali, Alqur'ani mai girma yana bayani akan mi, yana magana akan abu rabon gado. Yana cikin maganar rabon gado, sai ka saurara ka ji me ake cewa akai, magana mai shi Alqur'ani mai girma yake yi. Kai zaman to kana wani al'amarin ka daban. Ana magana ta musamman kan hukuncin zina, ana bayani saman kan hukuncin sata, duka wani hukunci ne da yake ina Alqur'ani mai girma ya bayani akan abubuwa da dama. To lokacin da ake yi ka saurara ma'a tadabbur, tare da bibiyan menene Alqur'ani yake cewa, shine ake ce ma tadabbur. Tadabbur, ka san ka karanta, ka iya karantawa, sannan ka san me kake cewa, kana bibiya abubuwan wannan kuma kana aiki, shine ake magana tadabbur ke. Sai aka ce wa tadabbur wa imtithali awamiri, da bibiya al'amarin da Alqur'ani yake nuni da shi, da kuma mi, da ruko da mi, da umarnin da aka yi akan shi. Duk abin da ya zama to na umarni ne, Alqur'ani mai girma ya yi umarni a ciki, an yi magana Allah ce ya yi wani umarni, to ka zama to mai ruko ne da wannan umarnin na Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya zama to hani ne, an yi hani, Alqur'ani mai girma ya yi magana hani akan wani al'amari, to kai ƙoƙarin mi, kai ƙoƙarin hanuwa daga wannan al'amarin da shine ma'ana ko kuma amfanin mi, ka saurara, ka yi tadabburi, kuma ka yi amfani da mi, da abin da Qur'ani ya ce. Sai ta wantihai inda nawahihi, wantihai inda nawahihi, da kuma da barin abin da aka ce a bari. Kai zaman to kaji an ce ma kaza haramun ne, kuma kaje kana aikatawa. A kawai in ya ce an abu an ce a bar shi, to kai ƙoƙarin bare shi. Sai aka ce wal mu'min, shi mu'mini, ay yujillul Qur'an, yana mi, yana darajanta Alqur'ani mai girma. Shine yujil, na girmamawa ne, na ɗaukakawa, yana girmama, ai yana darajanta Alqur'ani mai girma. Shi yasa Qur'ani yana da girman daraja. Zaka ji an ce la yamassuhu illa al-mutahharun, zaka an ce kakka taba shi. Duk da cewa wasu malaman ulama sun yi bayanai da yawa akan taba Alqur'ani tare da tsarki ko ba tare da rashin tsarki ba. Bayani mafi girma da shi ne malama sun yi bayanin cewa ai zaka ji a cikin malami Ahadari yayi bayani ko malami Ahadari ya ce mi kaka taba alqur'ani, sai aka ce mi, sai illa li muta'allimin fi, sai ga mai neman sani a cikin shi, aw mu'allimun yusahihu, aka ce ko kuma malamin da zai gyara musu, wannan yana taba Alqur'ani. To wannan bayani ne mai tsawo, malama sun yi tattaunawa ta ilimi akai wajen cewa ana iya taba Alqur'ani mai girma tare da hikana da alwala ko kuma sai baka da alwala. Sai malamin Ahadari ya ce illa al juz' minha, sai dai wani juz'i daga ciki, ba kamil ba, Qur'ani gaba ɗaya ba sai a taba shi ba tare da ba. Shi ma sai ta yi ga mai neman sani a cikin shi ko kuma malamin da zai gyara mishi shi yake sanar da shi in wannan. To a ƙarshe da malama dai sun yi bayani da yawa. Wasu malama suna ganin cewa ana iya taɓa Alƙur'ani mai girma ko da ma ba neman ilimin ba ne a kake a cikin shi, kuma ko da ma baka da wannan tsarkin da aka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah shine mafi sanin da. Da haka da malama magana cewa ana iya shi wani Alƙur'ani mai girma ya zamanto da abin da yake nuni da shi ka zamanto kana aiki da shi, abin da ya hani da shi ka hannu. Sannan kuma shi mummuni yana da kyau ya zamanto yana darajanta Alƙur'ani mai girma. Wa Qur'ani mai girma, me ake magana darajanta shi? Huwa kalamullah subhanahu wa ta'ala. Alqur'ani mai girma ai ta yayi shi wannan Alqur'ani mai girma yana da mai girman daraja, saboda me? Zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shine littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko shi, shine littafi na ƙarshe wanda Allah bai sauko wani littafi bayan shi ba, kuma aka sauko ma annabin ƙarshe wanda daga wannan annabi babu wani annabi da za a turo. Sannan shine zababban zababbu sallallahu alaihi wasallam, aka zaɓe shi kuma aka zaba mishi Alqur'ani mai girma.
Da haka Alƙur'ani mai girma yana da matuƙar daraja da muhimmanci ga mumuni. To ya kamata mumuni aka ce ya darajanta wannan Alƙur'ani mai girma kamar yadda malam ya faɗi cikin littafi. Sai ta yabancin ya darajanta Alƙur'ani mai girma, wa yu'azzimuhu, kuma yana ya zamanto na mai girma Alƙur'ani mai girma. Saboda me? Li'annahu min akbar sha'airillah, saboda shi Alƙur'ani mai girma yana daga cikin manya-manyan abubuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cikin manyan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin bayani ake cewa dukkan littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko daga sama zuwa ƙasa, wanda aka bayyana, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so mu san su, wannan guda biyar, misalin Suhufi Ibrahim, Injila, Attaura da kuma Zabura da shi Alƙur'anin mai girma, wannan su ne aka zana wanda aka so mu san, Allah ya so mu san su. Amma akwai littattafai da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko ma annabawa, wanda ya turo ma wa'annan mutane nasu. Da haka to su wa'annan littattafai gaba ɗayan su mafi girman daraja a cikin su shine Alƙur'ani mai girma. Da za a samu wani bayani a cikin ɗaya daga cikin wa'ancan guda huɗu banda Alƙur'ani, sai zamanto ya saba da bayanin da ke cikin Alƙur'ani mai girma, wanne za a ɗauka? Dole za a je wancan bayanin a ɗauki bayanin ala Alƙur'ani mai girma, saboda dama ya yi shi girman daraja da falala Alƙur'ani mai girma. Nan girman daraja aka ce shi huwa kalamullah, zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan Alƙur'ani magana Allah ce. Da haka yake da girma. Zaka ji an ce ana iya rantsuwa da Alƙur'ani mai girma, saboda me? Wanda ya rantse da Alƙur'ani kamar ya rantse da wane ne? Ya rantse da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Bancin ya zamanto yana girmama shi, to ya zamanto aka ce fa yastaku wa yatatahharu inda tilawati. Ya aka so ya kasance, an so ga wanda zai karanta Alƙur'ani mai girma ya yi asuwaki kafin wannan karatu. Duka dan menene? Girmamawa da darajantawa na Alƙur'ani mai girma. An so, kai ba za a kai ba wajibi ne ko? Kaka ce an ce wajibi. An so ga mai wanda zai karata Alƙur'ani ya yi asuwaki kafin karata Alƙur'ani don girmamawa da darajanta Alƙur'ani mai girma. Kuma in za a ga karata Alƙur'ani mai girma, ka ce a tsarkaka in za a karanta shi, mutum ya samu ya yi tsarki, ya zama to kana da alwala, kana da tsarki kake cikin wannan karatu na Alƙur'ani mai girma. Wala yu'ariduhu ila mawdi'il ihana. Mummuni kai yayi kai Alƙur'ani mai girma wajen da za a kaskanta shi. An gane bayani? Mutum mummuni kai ya rai kai Alƙur'ani mai girma wajen da za a kaskanta wannan Alƙur'ani mai girma. Ana ne ka kai shi wajen wanda suka san darajar shi da girman shi. Yanzu misali ka samu wani Bayahudi wanda bai yarda da Alƙur'ani mai girma ba, ko wani majusi wanda bai da ma addinin shi, ka zo kana lallaba Alƙur'anin ka mai girma, yana ɗauka, ka zo ka kame shi wani Alƙur'ani mai zai da shi? Yana iya wulaƙanta shi, yana iya taka shi, yana iya cicira shi. Kaga shi aka ce to malai yake cewa kakka kai Alƙur'ani mai girma wajen da za a kaskanta shi wannan Alƙur'ani mai girma saboda girman darajar shi. In ko ka kai shi kenan kai ka mushi. Zaka samu daga cikin wanda suke suna makiya addinin musulunci ne, zaka samu ana gwada, zaka gani a cikin wasu bidiyo ko fotuna gani inda sun zauna saman Qur'ani ko sun taka shi ko sun yi wasu abubuwa mara kyau, mara kyan gani dan kaskanci da Alƙur'ani mai girma. Kaga wannan abubuwa ne wanda bai ba. To sai aka ce kaka kai shi wajen da za a kaskanta shi wannan Alƙur'ani. Wa yataghanna inda qira'atihi, kuma an so ga mai karatu Alƙur'ani ya rera shi. Kaka ringa karatu Alƙur'ani dako dako haka, a'a, an so ga mai karatu Alƙur'ani ya taghanna, ya ringa rera shi. Kai da mutu kana alhamdu lillahi rabbil alamin, wannan kaga ana karera Alƙur'ani ana a babu rera Alƙur'ani, shi ko rera shi zaki sai kai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ka karera Alƙur'ani mai girma. Wani hida dan saurara mu a wanda aka rera shi aka yi so da ake cewa amma Alƙur'ani ku zayyana shi ku mushi ado. Yo, domin za a mai adam gyaran musu za a mushi ko ruji alaikum za a mushi da wannan murya shine rera wannan da zaka mushi, shine wannan zayyana shi da zaka yi, adan da zaka mushi kenan da murya ka ne zaka mushi da irin kira'a shine. To an so ga mai karatu Alqur'ani in zai karanta ya zamanto ya taghanna, yana rera shi. Kai waƙi na ba gaira wasu mabaranta Alqur'ani mai girma, sai ka rera shi kawai, kakka mai ruwa. Banta an ce ka rera shi, aka ce wa ta'awwadu inda dhikril azab. Duk inda aka ambaci azaba to ka nemi tsari da ita. Kana cikin karatun Alkur'ani sai ka zo wajen da ake magana azaba, sai aka ce ka nemi tsari da wannan azaba da ake bayani akan.
In an zo wajen ni'ima, sai ka yi addu'a Allah samu cikin wannan ni'ima. Haka aka so mai karatu Alqur'ani. Amma ka gana ana magana sai wanda ya san mi, sai wanda ya san abin da yake cewa ko a cikin karatun Alqur'ani. Shi yasa aka ce tadabbur kenan, ka san abin da kake hodi, to kenan sai ka in an zo wajen neman tsari, an yi bayanin azaba, to ka nemi tsari da ita. In an zo an yi bayanin ni'ima, ka yi neman fatan Allah sa a cikin wannan ni'ima. Wa yad'u wa yarju inda dhikrin na'im, aka ce kuma ana kira da fata mai kyau wurin da aka yi ambaci wani abu mai kyau na ni'ima. Wa yusabbihu inda sama'i azamatillahi subhanahu wa ta'ala, kuma ana tasbihi a wurin da aka ji an ambaci mi girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ana yin tasbihi a wannan wuri. Kaji an ambaci girman Allah subhanahu wa ta'ala, sai kai tasbihi. Menene tasbihi? Fadar mi subhanallah, girman Allah, tsarkin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka ke. Wannan yana daga cikin mi abin da aka so ga mumini wanda yake karatun Alqur'ani. Wal Qur'anu huwa tariqun najat, tariqan najati fi dunya wal akhirah. Shi Alqur'ani mai girma hanya ce, wannan hanya wadda take zamantowa ta kukuta a duniya da lahira. Wanda ya kama Alqur'ani mai girma ya yi babban kamu wanda zai sa shi, zai kukutar da shi daga al'amarin duk abin ki a duniya, kuma ya sada shi da dukkan abin so a lahira. Sai sa karatun Alqur'ani mai girma yana da girman daraja ƙwarai. Daga cikin daraja da falala ta Alqur'ani mai girma, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya yana da lada 10. Hadisin yake cewa ba ana nihin ka ce alif lam mim duka a ce harafi ne guda karanta ba. A yake cewa balma ai ana nihin alif harfin, lam harf, wa kuma mim harf. In ka ce alif lam mim, ka haɗa harafi guda uku, dan haka kana da lada nawa? Kana da lada 30. Alif lada 10, lam lada 10, sannan mim ma lada 10. Kenan kaga zaka samu lada 30 a wannan faɗar kalma cikin kalma guda. Baka sake lumwashi ba ma, alif lam mim, kaga baka ma yi lumwashi ba ko, amma lada 30 zaka samu duka. Kenan kaga daga cikin irin girman daraja ce ta mi ta Alqur'ani mai girma. Yana daga cikin daraja Alqur'ani mai girma da farar da gare shi, wanda yake karanta shi, almahiru fi qira'atil Qur'an, wanda yake gwani cikin karatun Alqur'ani mai girma, wanda aka ce yana cikin mi, yana cikin mi ma'a safarat kiramil barara. Wannan girman daraja ne da Allah subhanahu wataala ba shi. Sai ta ya amma kuma wanda yake shan wahala cikin karatun Alqur'ani ba mai girma, shi kuma lahu ajrani, lada biyu biyu yake samu. Wanda yake shan wahala wajen karantawa, ya tada baki ya gama ya karanta, yana shan wahala, shi lada biyu biyu yake samu. Wannan ya samu 30 a can, shi kuma nawa zai samu? 60 zai samu, saboda ƙoƙarin da yake yi na ƙoƙarin ya karanta ne. Ashe kaga da mai ƙoƙarin karantawa da wanda kuma ya ma iya karantawa yanzu, ashe kowane yana da girman daraja wajen Allah subhanahu wataala, kuma yana samun ladan shi bakin da Allah subhanahu wataala ya so. Lada kuma na Allah yana ba da daga 10 ne zuwa abin da Allah subhanahu, zuwa 100 kaza, 700, har zuwa illa masha Allah abin da Allah subhanahu wataala ya so. Kenan Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin makaranta Alqur'ani, dan Qur'ani yana da girman daraja da falala. Sai malai yake cewa a cikin littafi: wal Qur'anu huwa tariqun najati fi dunya wal akhirah. An ce hanya ce ai wadda take sama maka mahuta, kuɓuta kuɓuta a duniya da lahira. Man arada sa'adata wal izzata fi dunya wal akhirah, duk wanda yake son ya kasance ya samu ai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali da ɗaukaka a duniya da lahira, to fa alaihi an yatamassaka bil Qur'an. To na gare shi yayi ƙoƙari ya riƙe Alqur'ani, riko na kirki. Me ake yi da riko da Alqur'ani? Wallahi alazim, duk wanda ya kama Qur'ani yayi babban riko. Yanzu a ce mutum bai da daga ya shiga damuwa zai waiwayi Alqur'ani mai girma, ɗauko Qur'ani ya karanta, wallahi zai ji damuwar shi ta bushe.
Na'am.
Da wancan aka yi Alqur'ani huwa shifa'u, ai shi waraka ne. An ce waraka ne ba ana ne daga ciwon kai ko masassara ko wani ciwo guda biyu ko uku ba, daga dukkan komi Alqur'ani mai girma waraka ne. Haka aka ambace shi. Allah subhanahu wataala ya ambace shi da sunami da cewa shi Alqur'ani mai girma ai waraka ne. In an ce waraka ne, ba a bambance ba cewa waraka ne ga wancan ciwon ko kuma ga wannan ciwon ko kuma ga wancan ciwon, a'a, kawai waraka ne. Daga cikin sifofin Alqur'ani mai girma, ai shi Alqur'ani mai girma waraka ne. Kaga an ambace shi waraka, kuma an ambace shi zancen Allah ne subhanahu wata'ala da ya sauko ma ma'aikin shi, shugaban ma'aika, shugaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah.
Kaga Alqur'ani mai girma ashe yana da bi girman daraja. Wallahi in kaje kana cikin damuwa, ka san wata ran mutum zai tashi ya ji shi ba wani kuɗi ba ne bai da, amma dai kawai bai jin daɗin komi, haushin komi, magana ma bai so a mashi, kawai haka yawa ya gani. To kaga wannan in ya ɗauko Alƙur'ani mai girma ya karanta, kan ya ƙare karatun wallahi ya samu hasken zuciya. Amma ka yi shi tare da yaƙini, ba zancen ba ka ce ba Ustaz ya ce bari ka gwada. In ka ce gwada shi zaka yi, ko gwadi ne zaka yi, ko ba ka fahimci komai ba wallahi. Amma ka yi tare da yaƙini da ikhlasi, ka yarda da cewa Allah subhanahu wataala da kanshi ya ambaci Alƙur'ani mai girma da sunan waraka, to babu wani ciwon da ya gagara Alƙur'ani mai girma, babu shi. Da zaka yi cikin ka ya ɗarme, ciwon ciki, ciwon ciki, wallahi azumin karanta Suratul Fatiha ƙawa 7 aka tofa a cikin ruwa ka sha tare da yaƙini, duk ciwon cikin nan wallahi lazim zai ɓace.
Allah ba ya lada. Na'am.
Ba sani ba ko kuna ba ku labari a makaranta wata rana. Wallahi lazim akwai wata daga cikin ɗalibai na da take da ɗiya mai ciwon ido, ciwon ido ne gare ta, ciwon idon an yi ta ce mini ordonnance, ban san ba ko ta nawa suka saya. To su wasu su ka san maza da ɗan karen neman laƙani ko ta wai wallahi wannan ciwon idon jiya ma kwana suka yi su. Na ce ko abin da kuke neman shi a nesa, shi ko yana nan kusa da ku. Yanzu abin da za a yi, ki karanta mata Suratul Fatiha ƙafa 7, ki tabbata daidai kika karanta. Matakin na farko kenan ko ki karanta.